Gashi nan Talata na waya. Ina zaki? Dawo nan, dawo ki amsa nan. Amsa anan, sa waya a speaker.
Hello Umma. Eh Umma, ga nan zuwa gidan ma, ki haƙuri Umma. Umma, ki haƙuri, zan kira ki.
Kar ki damu. Duk abin da take so za a bata. Kin san ni zuma ne, ga zaki ga harbi.
Wai ina take nema ta gidan nan? Kina ina ne? Kina ina? Ah, ikon Allah, kin san idan daɗi ya ma mutum yawa, sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. Ah, yo ke banda abinki na taɓa ganin wanda ya tasa kuɗi a gaba yana masa kuka? Ni kin ga abin da dama ya kawo ni kenan. Kuɗin su suka kawo ni, kin ga bari in abin nan. Ki tashi ki haɗa min abubuwan nan in samu in tafi da su kafin mijin ke dawo. Ki san yana iya zuwa a koda wani lokaci yanzu. Ba na son ya ƙara zuwa ya sake samu na a gidanki kamar yadda ya saba. Ba za ki tashi ba, ki gani in je.
Umma, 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 na shiga uku Umma, Umar ya zo. Umar ga Umar nan ya taho.
Ki Allah rabu da ni, zan ɗibi duk wa'innan abubuwan in je in dafa a gidana. In ma ya zo zan ɗiba in kai ɗakin ki in je in ɓoye, ko ba shi kenan ba? Bari ki.
Salamu alaikum. Ah. Yawa sannu ka dai. Lafiya lau, su Umma ne a gidan namu yau?
Eh wallahi.
Allah.
Dama zan yi.
Awa za ki tafi? To. Ai ba matsala, gashi nan a ƙara ko? Ko?
Allah ya maka albarka.
Yau eh ba damuwa.
Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Kai Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Godiya nake.
Yawa eh yawa sannu.
Sai an jima.
Yau kuma su da'u ne a gidan namu ko? An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi. Kin ji ko? Ana gaya miki. In dai da kuɗi to ina tabbata miki da cewa komai zan iya aikatawa. Ba ma nan ba, ko ina. Ki ga da tarƙayi ba ne? Yadda kika san ta danne ni ta ƙwace kuɗin. Ki ga tana zazzaro ido ba. Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Don da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Yanzu saboda Allah Hajiya, ina ga wannan hanya da kika ɗora yarinyar nan a kai da ke kanki kina ganin mai ɓullewa ce? Shi kenan yarinya sai ka ce ba ki kika haife ta ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu ina amfanin wannan? Menene wannan me zaki da?
Na gane. Kana dai baƙin ciki da wannan kuɗin. Don kai banda abinka wannan kuɗin ai duk a gidanka zai ƙare. Eh fi sabilillahi. Ni wannan yaron fa ni fa ban ga aibinsa ba. Wallahi tallahi ni ban ga aibinsa. Baƙin ciki kake yi dan ka ga wannan kuɗi. Saboda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane?
Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka, kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi, za ki gane kin yi kuɗi.
Menene? To bar. Me haka? Kin ki zama?
Salamu alaikum. Hajiya, waya ba da kuɗin alashi.
Zan je in kai musu. Gashi ka je ka kai mata.
Oke.
Bari in gaya miki. Idan mijin nan naki yana dukanki, ki tashi ki kakkaɓa jikinki, ki koma cikin gidanki. Ba wai ki ɗaibo jiki ki dawo gida ba. Wa ke kin daɗi? Ai ba a kin daɗi don wahala. Saboda haka maza ki koma inda kika fito, na gaya miki. Mara mutunci. Sai ki zo ziƙai ziƙai daga ya ɗan miki abu. Shikenan sai ki kamo jiki ki dawo. Wannan uban kuɗin da yake bani so kike in yi asara, to wallahi ƙarya kike, ba zan taɓa asaran su ba. Sai dai ke jikinki ya gaya miki. Ehe.
Kai. San abubuwa. To, godiya ga Allah wallahi. To, san yanayin garin. Na ɗan cikin abun nan ga wannan.
To, yau har 200 aka samu?
To, haba hajiya. In dai mutum ba butulu ba ne, duk wannan kyautatawa da ake a gidan nan ai sai san barka ai. Ko ba haka ba? In an samu gida zai ji wasai ai. Ko ba haka ba?
Kai, na gode, Allah ƙara buɗe.
Ba ke kamata ki godiya ba, ni ya kamata in yi godiya. Abin da ya zama wajibi in yi, ai dole ne in yi shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai dai godiya. Allah ya sanya albarka, kin ji?
Amin.
A gode madam.
Gode.
Sai na dawo?
Sai ka dawo.
Bye bye.
Ga salamu alaikum, ina take? Ina take? Ta sa na ci kuɗin mutane ta bani da wahala a cikin gida. Ba zai yi ba. Ina gajiya. Da ban kwana ba ka gan da Allah ni ka dame da wannan gaisuwa. A tafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri za ka yi min? Mutane su ga cewa kamar kullun zuwa gidanka nake yi? Me nake ɗauka? Me kake da shi? Me nake ci a gidanka? Namijin hotuwo da koda kuɗin cefane da baka iya ba mace. Har ka kalle ni kana ci wani a tafe. Me yaushe na taɓa zuwa gidanka? Mun bar da yau yau din ma kaddara ne ya kawo ni. Na zo ne in karɓi kuɗin da ta sa na ciwo bashi ne mata kayan ɗaki. Marar mutunci kawai wanda kuɗin cefa ne ka kasa ba matanka. Allah wadarai da aurenka. Bara sarkin aure, fito gani na taho. Ke? Yanzu ke don rashin mutunci kayan auren naki ma har yanzu kin kasa biya? Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina saboda ni ban ga amfanin aurenki ba. Eh?
Umma, ni ba ban yasa kika ci bashin nan ba.
Au, abin da zaki gaya min kenan? Ba ke kika sa na ci bashi ba, amma ko na rufa miki asiri. Saboda kai ki manta akwai yara da yawa da ake aurar da su wanda komi ba a kai musu a cikin ɗakin su. Ni ko na ɗibo na kawo miki, amma gashi kin kasa biya. Ai na ciwo ne dama dan ni in dinga kallon su a cikin ɗaki na kenan. Ba a ɗakin ki na zuba miki ba. Ba damuwa, ba laifin ki ba ne. Za ki ga tsiya. In dai da ni kike yi, za ki ga abin da zan miki. Ki ci gaba. Mara mutunci. Ki daga kafa kai ya wuce.
Kin ji ko? Ana gaya miki. In dai da kuɗi, to ina tabbatar miki da cewa komai zan iya aikatawa. Ba ma nan ba, ko ina. Ki ga da tarka yi ba ne? Yadda kika san ta danne ne ta ƙwace kuɗin. Ki ga tana zazzaro ido ba. Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Don da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba, da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Saboda Allah Hajiya, na ga wannan hanya da kika ɗora yarinyar nan a kai da ke kanki kina ganin mai ɓullewa ce. Shi kenan yarinya sai ka ce ba ki kika haife ta ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu ina amfanin wannan? Menene wannan me zaki da
Ayyo, na gane. Kana dai baƙin ciki da wannan kuɗin. To in kai banda abinka, wannan kuɗin ai duk a gidanka zai ƙare. Eh, fi sabilillahi. Ni wannan yaron fa ni fa ban ga aibinsa ba. Wallahi tallahi ni ban ga aibinsa. Baƙin ciki kake yi dan ka ga wannan kuɗi. Saboda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane? Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina fa ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka, kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi, za ki gane kin yi kuɗi.
Menene? To bari. Me haka? Kin ƙi zama?
Salamu alaikum. Hajiya, waya ba da kuɗin alashi.
Zan je in kai musu. Gashi ka je ka kai mata.
Ok.
Bari in gaya miki. Idan mijin nan naki yana dukanki, ki tashi ki kakkaɓa jikinki, ki koma cikin gidanki. Ba wai ki ɗaibo jiki ki dawo gida ba. Wa ke kin daɗi? Ai ba a kin daɗi don wahala. Saboda haka maza ki koma inda kika fito, na gaya miki. Mara mutunci. Sai ki zo ziƙai ziƙai daga ya ɗan miki abu. Shikenan sai ki kamo jiki ki dawo. Wannan uban kuɗin da yake bani so kike in yi asara, to wallahi ƙarya kike, ba zan taɓa asaran su ba. Sai dai ke jikinki ya gaya miki. Ehe.